Ranar 24 ga Maris 1999, Janar Tunde Idiagbon, mataimakin shugaban mulkin sojan Najeriya zamanin Manjo Janar Muhammadu Buhari ya rasu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shirye mu a koda yaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 24 ga watan Maris na shekarar 1999, Manjo Janar Tunde Idiagbon, mataimakin shugaban mulkin sojan Najeriya zamanin Manjo Janar Muhammadu Buhari ya rasu. An haifi Babatunde Abdulbaki Idiagbon a ranar 14 ga Satumban 1943 a birnin Ilorin da yanzu yake jihar Kwara. Mahaifinsa Hassan Dogo dillalin shanu ne, don haka ya tashi da sana'ar kiwon shanu a lokacin ƙuruciyarsa. Amma da ya shiga makarantar boko ya yi amfani da sunan zuriyarsu, wato Idiagbon, maimakon mahaifinsa Hassan. Ya fara karatun firamare a 1950 a makarantar United School da ke Ilorin. A shekarar 1953 ya ci gaba zuwa babban makarantar firamare ta Okesuna da ke Ilorin. Daga nan ya tafi makarantar sakandaren horar da yaran soji da ke Zaria, wato Nigerian Military School, tsakanin 1958 zuwa 1962. A shekarar ne kuma ya shiga aikin soji, inda aka tura shi karɓar horo a Pakistan Military Academy da ke Kakul, Pakistan tsawon shekaru 3, inda ya samu digiri a fannin tattalin arziki. Hakan ta sa ya zama cikin tsirarin sojan Najeriya da suka fara yin karatun digiri a cikin aiki. 1965 ya dawo Najeriya kama aiki a matsayin sakan laftana kuma kamfani kwamanda a bataliya ta huɗu ta rundunar sojin Najeriya. A 1966 ya koma Nigerian Military Training College, Kaduna, wacce yanzu ake kira Nigerian Defense Academy NDA, domin samun horo na ƙananan kwamandoji. A shekarar ne kuma aka ƙara masa girma zuwa laftana na sojin Najeriya. Bayan da yaƙin Biafra ya ɓarke, an tura shi bataliya ta 20 a matsayin kwamanda. Yana filin daga ne aka ɗaga likafarsa zuwa kyaftin a shekarar 1968. Daga nan kuma aka mayar da shi kwamandan bataliya ta 125. A shekarar 1970 yaƙin Biafra ya zo ƙarshe. A shekarar ya zama manjo kuma mataimakin kwamanda na 33 Brigade. A 1970 ɗin ne kuma ya auri mai ɗakinsa Biodun Idiagbon. Allah ya albarkaci auren da 'ya'ya biyar, mata uku, maza biyu. A 1972 ya zama kwamanda na 29 Brigade. A 1973 kuma sai aka mayar da shi General Staff Officer Grade 1 a Majalisar Koli ta Mulkin Sojan Najeriya. Yana cikin wannan aikin ne aka ƙara masa muƙami zuwa Laftanar Kanar 1974. A 1976 aka tura shi makarantar horar da manyan hafsoshin soji da ke Quetta, Pakistan. A 1978 ya zama cikakken kanar, sannan aka tura shi jihar Borno a matsayin kantoman mulkin soji kuma kwamanda na rundunar sojan Najeriya da ke Maiduguri. Bayan da aka miƙa mulki ga farar hula, sai aka mayar da shi darakta a sashen kula da ma'aikata da tsare-tsare a hedkwatar rundunar sojin Najeriya da ke Legas. A 1980 gwamnatin farar hula ta Alhaji Shehu Shagari ta ƙara masa muƙami zuwa Birgediya. Daga nan ya zama babban sakatare a hedkwatar rundunar sojan Najeriya a shekarar 1981. Yana wannan kujerar ne aka tura shi makarantar nazarin manufofin ƙasa da ke Kuru, Jos, inda ya fito da lambar MNI. Yana kammala kuma aka tura shi wurin sanin makaman shugabancin rundunonin tsaro a ƙasar Amurka a shekarar 1982. A watan Disamba 1983 ya shiga cikin hafsoshin sojin da suka kifar da gwamnatin farar hula ta Alhaji Shehu Shagari. A ranar 1 ga Janairun 1984, sabon shugaban mulkin soji, Manjo Janar Muhammadu Buhari, ya sanar da shi a matsayin babban hafsa a fadar shugaban ƙasa, wanda yake daidai da muƙamin mataimakin shugaban ƙasa a tsarin farar hula. Brigadier Tunde Idiagbon, hafsan sojin da ba a taɓa ganin murmushinsa ba, balle har a ce ya yi dariya, ya yi matuƙar tasiri a wannan gwamnati, har ta kai ana kiran wannan gwamnati da suna Buhari Idiagbon. Duk wani muhimmin abu a gwamnatin shi Buhari yake sakarwa.
Shi ne ya jagoranci shirin gwamnatin na War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a. Shi ne ya jagoranci shirin gwamnati na canjin launin takardun kuɗi. Shi ne kuma ya sanar da rufe boda domin bunƙasa masana'antun cikin gida. A ɓangaren hulɗa da ƙasashen waje, shi ne ya tabbatar da koran mutanen da suke zaune a Najeriya ba tare da takardu ba. Kuma shi ya jagoranci tawagar gwamnatin Najeriya da ta ziyarci Moscow, babban birnin tarayyar Soviet, don kyautata alaƙa bayan ɓata da Burtaniya sanadiyar yunƙurin sato tsohon ministan sufuri Alhaji Umaru Dikko. A shekarar 1985 aka ƙara masa muƙami zuwa Manjo Janar. Ranar 27 ga watan Agustan 1985, hafsoshin soji ƙarƙashin Manjo Janar Ibrahim Badamasi Babangida suka kifar da gwamnatinsu lokacin yana aikin hajji. Gwamnatin Saudi Arabia ta ba shi mafaka, inda ta nemi ya turo Najeriya a kwaso iyalinsa, amma ya dage cewa duk abin da ya samu Buhari sai dai ya same su tare, in kashe su za a yi a kashe. Don haka ya hawa jirgin sama ya sauka a Legas, sojoji suka yi macinsa zuwa gidan kaso, aka ajiye shi tsawon watanni 40, wato daga Agustan 1985 zuwa 15 ga Disamban 1988. Tun daga nan ya koma gida Ilorin, ya ja bakinsa ya gum, baya shiga harkokin mulki. Ko da yake ya ci gaba da mu'amalar ci gaban al'umma a mahaifarsa. A ranar 21 ga watan Maris na shekarar 1999 ya tashi da ciwon ciki, amma da yake ya shirya zuwa Abuja, washe gari aka yi daure ya tafi sabgarsa. Lokacin da ya koma Ilorin ranar 23 ga wata, ciwon ya yi tsanani da aka garzaya da shi zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Ilorin. A rana irin ta yau kuma, wato 24 ga watan Maris na shekarar 1999 da misalin ƙarfe 4:30 na yammaci, Allah ya masa cikawa a lokacin da ake shirin yi masa aiki. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.